Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masoya da mabiya shafin Bin Harun Autofix, da fatan kowa yana lafiya. San za ku je ni kwana 2 ku ce shiru, to na ɗan shiga busy ne da kuma buƙatuwan wasu kayan aiki da nake buƙata don na ƙaro don samu na ci gaba da kawo muku update. Yanzu ma dai haka ina cikin busy ne, na ce bari na kawo muku wannan update ɗin saboda ruwan sama ake yi, ana ruwa, ina zaune na ce to bari na duba na ga me ya kamata na yi. Ya yau wani bidiyo zan yi wanda zai taimake mu, ya taimaki 'yan uwana kanikawa. Akwai wani abu da yake ci mana tuwo a ƙwarya, yake yawan faruwa da mu idan muna gyaran Toyota, irin a cire inner cup haka, bayan an cire inner cup motan ya zo ya yi failing wurin shiga giya reverse. Kaga an yi tafiya da motan, bayan wasu mintoci idan aka sa ta a reverse sai ta yi free, ta daina shiga reverse. To insha Allah a cikin wannan bidiyon za na nuna muku wani hanya mai sauƙi da ake bi don magance wannan hanyar. Na san masu gyaran giya ba za su so su ji wannan takaddaman ba, ko in ce wannan abin da zan kawo muku ba, saboda suna amfani da shi sosai, suna ci mana kuɗi. To alhamdulillah, akwai wani method da masu gyaran giya suke amfani da shi wanda suke, zan ce, tapping na sensor na reverse wanda yake makalewa a cikin giya, wanda inda ya kasance inner cup ne aka canza ko kuma an sauke gearbox ne aka haɗa, tana tafiya lafiya lau, reverse ne kawai baya shiga. To ana amfani da wannan method ɗin insha Allah, kuma idan aka yi za a samu sa'a. Yadda ake amfani da wannan method ɗin shine, idan motan 2AR ne misali, wadda take zuwa 22 pin, don su ne suka fi yawan yin haka, motocin da suke zuwa 22 pin su ne suka fi yin haka, wadda take zuwa da ɗan wani brain box a jikin kusa da giya, za ka gan shi a jikin wannan brain box ɗin ake soka waya, shi kuma wannan brain box ɗin shine ake sokawa cikin pin ɗin gearbox ɗin. So yadda abin yake shine, akwai wasu wayoyi guda biyu da ake samu a jona musu waya. Idan aka jona musu waya, sai ka samu batir ka ringa tapping na current, kana tapping in ka jona waya ɗaya a jikin positive, ka jona waya ɗaya a jikin negative, kana tapping current a jikin wannan batir ɗin. Hakan zai ba ma shi wannan sensor da ya makale daman yin motsi, yana shifting gaba da baya, yana shifting gaba da baya, yana shifting gaba da baya, har ya zo ya yi free. Insha Allah in mutum ya juri yin wannan method ɗin, to motar nan ko za ta tashi lafiya lau, kuma reverse ɗin zai yi aiki lafiya lau. Zan saka muku bidiyon yadda method ɗin yake ku gani. Zan sauke muku shi akan bidiyon nan ku gani, ku gaya abin yake.
Wannan na tsakiyar guda biyu, da wannan da wannan, gashi nan, yawwa.
Yawwa.
Wannan na daga tsakiya da shi ne nan.
Ga misalin wayoyin da suke zama a jikin wannan abun. Socket ne guda biyu na tsakiya na daga ɓangaren dama.
Da wannan Su za ka taɓa in dai ka
Su ne za ka jona waya a jikinsu. Idan ka jona waya a jikinsu, shi ne za ka jona waya straight.
Kana haɗawa insha Allah.
Za ka samu dogon waya na irin wayoyin da muke sawa muna servicing na nozzle. To ya kasance wayan yana da tsawo. Idan ka jona shi can jiki, ka tabbatar da baya taɓawa. In ka tabbatar da cewa wayan baya taɓa juna, sai ka zo nan gurin batir kana tapping nashi, kana tapping nashi, kamar dai yadda ake servicing nozzle, ana buɗe nozzle yana rufewa, ana buɗe nozzle yana rufewa. To shi ma haka yake kasancewa. Shi wannan sensor solenoid ɗin zai ringa motsawa, yana gaba yana baya, yana gaba yana baya, yana gaba yana baya. Sanadiyar wannan gaba da bayan da yake yi, in datti ne ya je makale wurin ko wani abu ne ya faru, zai zama free. Zai kasance idan aka sa reverse abin zai yi aiki lafiya lau insha Allahu. Idan mutum ya gwada yin amfani da wannan method ɗin, ni dai na yi, ban san iyaka ba. Na gwada shi a 2AR, na gwada shi a 1AR a Venza, na gwada shi a me sunan shi, 2GR a Venza ma mun gwada shi yayi insha Allah.
Wannan abin ni ma na samo shi ne a gurin wani abokina da yake gyaran giya, wanda nake kai ma gyaran giya idan irin hakan ta faru da ni. Shine ya nuna min, ya ce ai kaga hanyar da muke bi muna solving na irin wannan problem din. To ni kuma naga wannan matsala ne babba wanda muke take yawan faruwa da mu, musamman mu kanikawa. Za a baka sa inner cup, wani lokaci daga sa inner cup ka zo ka sa mota giya, ka ji reverse ya ki shiga. Ana sa reverse kawai ka ji mota ta ki tafiya baya. Za ta tafi gaba lafiya lau, amma ba za ta tafi baya ba, ko kuma ta tafi bayan wani lokaci sai ta dauki dogon lokaci sannan ta kama. In kuma injin din yayi zafi ma, sai ta daina shiga reverse din gaba daya. To wannan shine hanya mai sauki da ake bi wurin solving wannan matsalan. Idan har wannan bidiyon ya burge ku, ku danna min like, ku min subscribe don samun sababbin shirye-shirye na da nake ɗorawa masu muhimmanci. Insha Allahu yanzu ne ma na fara. Duk wani update da ya shafi mota za na ci gaba da kawo muku, kowane iri ne. Duk wani abu da na san zai taimaki yan uwana yan Arewa, idan na gan shi, insha Allahu sai na fito na faɗa muku shi. Naku ne Injina Ibrahim, wanda kuka fi sani da Bin Harun Autofix. Kar ku manta ku danna mana subscribe don samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Idan har wannan bidiyon ya burge ku, ku taimaka kuma yan uwanmu masu gyaran mota wa'anda ba su san da wannan platform din ba, ko in ce ba su san da wannan channel din ba wadda take bada update akan gyaran mota. Ku taimaka ku musu share don su masu amfana. A ringa taimakon yan uwa. Idan ka ga wani abu da zai taimaki dan uwanka, kai ma ka taimake shi. Idan ka taimake shi, kai ma Allah zai taimake ka. Allah ya sa mu dace.